Ya ake tuba daga gulma, jama'a? Me yiwa jiya ka yi gulma wane da yamma ko da daddare ko a mota ko ka ci ka koshi kawai sai ka hau gulma wane misali. Babban malami al-Imam an-Nawawi a cikin littafin al-Azkar ya ce babu kaffaratul ghiba wa tauba an minha. Ya ake kaffara, ya za ka yi Allah ya kankare maka waɗannan zunuban na gulmar? Ko kun fahimta jama'a? Domin kun san abin da nake so ku gane? Ladanka da aka ɗiba aka bashi dan kayi gulmar shi fa bai kankare maka zunuban ba kuma a wurin Allah. Nan an yi maka hisabi ne kai da shi ta warware, amma kai da Allah fa zunubin na nan. Wato ita gulman nan dai ɗangwalolo ce, lallai ne gulman nan a batta, ba haka ba baka ba zaman lafiya a lahira. Domin abin da ake cewa a nan yanzu an ɗibi ladaddakinka ne an bashi, to wannan tsakaninka da shi kenan. To shi kuma Allah da ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, to yaya za a yi da kuma haƙƙin Allah? Shine sai mala ya ce i'lam anna kulla man irtakaba ma'asiyatan lazimahu al-mubadara ila tauba minha. Wanda duk ya aikata wani laifi ya gaggawa tuba. Wat taubatu min huquqillahi ta'ala, tuba ko haƙƙi ne na Allah. Yushtaratu fiha thalathatu ashiya, kafin Allah ya karɓi tubanka sai ka bi matakai uku. Matakin farko, an yi quli anil ma'asiyati fil hal, nan take ka tuba. Yanzu da ake wa'azin nan ka tuno ka taɓa gulman wane, kar ka ce sai an tashi daga wa'azin, yanzu nan sai ka ce astaghfirullah. Shine an yi quli anil ma'asiya, ya bar wannan laifin, ma'ana yanzu nan ka bar wannan laifi. Sannan wa an yandama ala fi'liha, sannan sai nadama. Wa an ya'zima Allah ya'uda ilaiha, kuma ya azamar cewa ba zai sake koma ba. Waɗannan irin maganganun su ne mai ahalari ai ya ɗibo ya fassara mana ahalari, domin mai ahalari mutaakhiri ne akan wannan, daga bayan wannan ya zo, bayan wannan da wajen shekara 500 ma tsakaninsu. Nawawi yana sama da mai ahalari. Waɗannan maganganun da malam ya kawo sharuɗa guda uku yana magana ne akan me? Akan tsakaninka da Allah. Ka yi wa Allah laifi don ka yi gulmar ɗan uwanka musulmi. Abu na farko ka bar laifin. Abu na biyu ka yi me? Ka ainihin yi nadama. Abu na uku ka yi alkawarin ba za ka koma ba. Sai ce wattaubatu min huquqil adamiyina yushtaratu fiha hadhihi thalatha. Idan haƙƙin ya taɓo na ɗan adam to za ka yi waɗannan guda uku. Sannan wa rabi'un, akwai na huɗu, wa huwa raddu zulma, wa huwa raddu az-zulama ila sahibiha. Abubuwan da kai zaluncin sai kai marmaza sai ka mai da su zuwa gawa, zuwa ga wanda ka zalunta. Kuma ya kamata ku gane wani abu jama'a, daɗewar zalunci ba ta halattawa. Misali yanzu shekara ka 50 a duniya, sai ka tuno cewa kana ɗan shekara 20 ka taɓa satar wa kishiyar baba ka ₦10, har yanzu bata halatta ba. Bayan shekara 30 yanzu tana nan a cikin littafin Allah. Dama an ce wa'azin na gyaran hali ne, shi yasa ka ji ba a kabbara, kowa jikin shi yayi la'asar ko isha'i ma, saboda ko kun fahimta. Lallai ne kamar yadda wannan zuwa ga mai haƙƙin, aw talabi afuhi anha, ko kuma ka nemi ya yafe maka wannan haƙƙin, wal ibra minha, ka tabbatar ka kuɓuta. Fayajibu ala al-mughtabi tauba bi hadhihi al-umur al-arba'a. Dan haka duk wanda ya gulma dole ne ya tuba ta waɗannan tsari guda huɗu. Li'anna al-ghibata haqqu adamiyyin, domin gulma haƙƙi ne na ɗan adam. Wala budda min istihlalihi man igtabahu, dole ne sai shi wanda ya gulma ya nemi cewa wane ka yafe mini. To sai malam ya ce wa hal yakfihi an yaqula qad igtabtuka faj'al li fi hillin. Idan ka zo ka ce wane na taɓa gulma ka dan Allah ka yafe min, shin yayi? Am la budda an yubayyana maghtaba bihi, ko ko dole sai ya faɗi gulmar? Wato kun san abin da ya bani dariya? Wato kai da kai gulmar yanzu ka shiga uku. Shin wai malamai suka ce in ka ce wani na taɓa gulma ka ka yafe mini, ko kuma wani da Allah bana dai na samu zan tafi aikin hajji, do Allah duk abin da ke tsakanin mu a yafe juna. Ya ce wallahi ba komai Allah a taya ma addu'a, a taya ma addu'a. Shin kai wannan dungun ya isar ko ko sai ka faɗi asalin gulmar? Ya ce fihi wa jihani, Malamai suna da fatoyi guda biyu li ashabi Shafi'i, almajiran Imam Shafi'i su kadai, rahimahumullah. Ahaduhuma yushtaratu bayanuhu. Wasu malaman suka ce an yi sharaɗi sai ya bayyana, sai ka faɗi kalmomin da jumlolin da haruffan da kai amfani da su. Fa in abra'ahu min ghairi bayanihi lam yasihha. Waɗannan malaman suka ce in ya nemi ya yafe mai ba tare da yayi bayanin asalin gulmar ba, suka ce bata inganta ba. Kama law abra'ahu ala malin majhulin, kamar yadda da cewa zai ɗibar wa wani dukiyar da bai sani ba. Ya zo ya ce, wani da Allah ka yafe min, na taɓa ɗaukar maka wasu 'yan kuɗi, wallahi. Ce wallahi ba komi, ba komi, ba komi, ya wuce. Waɗannan malaman suka ce a sai ka faɗa mishi kuɗin. Wani, eh, ka tuna 50,000 ɗinka da kai ta nema? Eh, dama ni da ɗauke ta. Ce la ilaha illallah, 50,000 ɗin a kanta ne kaza, wallahi sai ka. To waɗannan malaman da suka yi magana akan irin wannan nau'in, kun san na sha faɗa muku mazhabin Imam Bukhari kenan. To haka a wajen gulma ma suka ce bata yi ba, bata yafu ba, sai ka faɗi abin da ka faɗa. Wasani, nau'i na biyu na malamai sai suka ce me la yushtarat, ba dole ba ne, ba a sharɗanta sai ka faɗi ba. Li'anna hadha mimma yutasamahu fihi, sai suka ce saboda gulma tana daga cikin abin da ake yafe wa ɗan adam. Fala yushtaratu ilmuhu, ba a sharɗanta dole sai ya san me ka faɗi ba. Bi khilafil mali, ya ce sabanin dukiya. Amma bari ka ji abin da al-Imam an-Nawawi ya ce, wal awwalu azhar, magana farko ita tafi ƙarfi, ita ce sai ka faɗa. Tawa na ran nan da ka wuce, wallahi kana wucewa sai na ci Allah duban shi yana tafiya kan shi a karkace haka, duk sai ka kwatanta yadda kai dan ya san me ya tsakaninku da shi. Sai ce li'annal insana qad yasma'u bil afwi an ghibatin duna ghaiba, don akwai gulmar da zaka iya yafewa, wallahi wata ba zaka yafe ba. Ka ce to wato da na ji duk gari ana zagi na akan kaza, dama kai ne, eh, to wallahi ban yafe ba. To lallai sai ka faɗi nau'in gulmar. Sai ce fa in kana sahibal ghaiba mayyitan aw ghaiban faqad ta'azzara tahsilul bara'a minha. To in ya mutu fa wanda kai gulmar, ko kuma baya nan, ya koma Fatakwal da zama ko Maiduguri ko Akwa Ibom, ya za ka yi? Kaga shi yasa na ce abin matsala ne. Lakin qala ulama, sai malamai suka ce to a irin wannan hali yanbaghi an yuksira al-istighfar lahu, sai shi wannan da ya gulmata shi tunda wana ya mutu. Kuma kun san matsala idan kana da zalunci da kai wa mamaci, kun san fitina da ke ciki, matsala ce. Ta yiwu ka roƙi Allah bai nufe ka da gafara ba, ran da za ku haɗu ranar kuma ba gafara. Ita ce ba gafara a kiyama, ba wanda zai yafe maka, ko babanka ne. Ka zo ka ce wallahi baba na tuba, zai ce ina sallolinka ɗin nan nake fatan a ɗiba a bani dan in haye.